Barkanka da shigowa kundin sirrika makaranta, ka danna subscribe, ka danna ƙararrawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Manyan malamai da ke cikin wannan gida, muna kowa fatan alkhairi da fatan kowa na nan lafiya. Allah ya sa ka amu. Muna kowa fatan alkhairi. To yau sirrin da za mu baku sirri ne wanda na halin rayuwa da ake ciki. To Allah da shi wannan sirri idan har ka yi shi, ko bindiga ko bom, in Allah ya yarda ba za su yi tasiri a jikinka ba in Allah ya yarda. Wannan sirri yana da ƙarfi sosai. Sai a jarraba shi domin yanayi na yanzu da ake ciki na rayuwa, na rashin tsaro da sauransu. To mutum zai iya wannan sirri domin biyan buƙata. In Allah ya yarda sosai wannan sirrin mujarrabi ne kuma yana da ƙarfi sosai a irin wannan fannuka. To abin da za ka yi shine za a samu ganyen bado. Ai kun san ganyen bado dai. Bado dai wanda yake fitowa a saman ruwa. Bado. Ana ci ma, wasu suna cin bado. To shi za a samu ganyensa sai a wanke su. Idan aka wanke wannan ganye sosai ya wanku, yawwa, ba fa hudar ba, ganyen nasa. Ba shi badan ba, ganyen badan. In aka wanke ya wanku sosai, sai a samu, sai a daka shi, sai a ɗora shi kai a sama ya bushe. A sa shi a inuwa ya bushe, ba a rana ba, a inuwa. Idan ya bushe sosai, ya bushe ƙayau, sai a daka shi. Yawwa, idan aka daka shi ya zama gari, aka tankaɗe garin ake so dama. Yawwa, to idan ya zama wannan gari, to ba tare da ɓata lokaci ba, sai kuma a samu allo da tawada da alƙalami, sai a rubuta alhamdu zuwa ƙarshe, zuwa waladdalin. Alhamdulillah ba zuwa waladdalin, za a rubuta ƙafa 1000, ƙafa 1000. Idan aka rubuta, yawwa, to sai a dinga zuba wannan rubutun wannan ganyen badan, sai a dinga tsakurar kaɗan kaɗan ana zubawa a cikin wannan rubutu, ana sha tsawon kwana 13, tsawon kwana 13. Ana zubawa kaɗan kaɗan ana sha, ana zubawa kaɗan kaɗan ana sha. To wallahi ina mai tabbatar maka da cewa wallahi in dai kana waje bom ba zai tashi ba. Wannan mujarrabi ne sosai. In dai har kana waje kuma kana wajen, to in Allah da bom ba zai tashi a wajen nan ba, in dai kana wajen nan sosai. To Allah sai ku tura wa sauran yan uwa, domin mun san aikin ku ne, kuma muna godiya da irin ƙoƙarin da kuke mana domin kowa ya ƙaru da wannan babban alkhairi. Mun gode.